Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a sabon bidiyo. A yau zamu nuna muku yadda za ku ɗauko wannan application ɗin, ma'ana na a wallpaper.
Da haka yan uwa, za ku iya ba mu gudunmawa ta hanyar yi mana subscribing, sannan ku yi mana liking, ku yi mana share a sauran kafafen sada zumunta domin ƙara mana ƙwarin gwiwa.
Kamar yadda kuka gani, wannan application ɗin za mu nuna muku yadda za ku ɗauko shi. Da farko dai za mu shiga cikin Play Store. Bayan ka shiga Play Store, ka taɓa gurin searching. Bayan ka taɓa gurin searching, za ka rubuta ma'ana lens, ma'ana Lens Launcher kenan. Kamar da kuke gani, ga ta nan ta fita a sama, sai ka taɓa kanta. Bayan ka taɓa kanta, yan uwa, za ku ga ta nan ta fito mana. Mu already muna da ita kuma mun yi installing ɗinsa. Ai so kai da baka da ita, sai ka yi installing. Bayan ka yi installing, sai ka zo ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe, zai baka dama ka yi allow ɗinsa. Bayan ka yi allow, sai ka zo akwai gurin saisaita, ga default icon nan. So bayan ka taɓa default icon ka kunna, ma'ana sai ka zo a nan, ma'ana nan lens ɗin kenan, yadda za ka ƙaro girman shi kanshi application, kamar icon size kenan. Kamar da kuke gani, in ka yi haka ka ƙara shi, za ka ga idan ka taɓa fuskar yana zooming, zai ƙaro girma shi application ɗin kenan. Sannan kuma sai a distortion nan, distortion a factor shine zai baka damar yanayin in ka taɓa shi, yanayin yadda zai buɗa wajen animation ɗinsa. Sannan kuma nan animation time, yadda zai ƙaro yanayin tafiyarsa. So bayan ka taɓa application haka nan, kamar nan, za ka iya ɓoye application ɗin da kake so a nan gurin. Ma'ana in ka taɓa wannan alamar mai kamar idanu, ma'ana ka ɓoye application ɗin gaba ɗaya, a ranar ma baka so ya aiki kuma ba zai aiki ba, kamar yadda kuke gani. So sannan kuma setting, za ka yi zuwa a nan gurin, za ka zo ka taɓa setting, ma'ana home launcher, yadda in ka taɓa zai baka yanzu just now kawai kake so ko kuma always. So ya danganta ga wanda kake so. Mu yanzu zamu ce kawai iya yanzu muke so, sai mu taɓa. So yanzu kamar yadda kuke gani, mun ƙaro girman application ɗin. Kamar yanzu muka taɓa, kun ga yadda application ɗin yake. Yan uwa, a nan bidiyon ya zo ƙarshe. Da Allah kada ku manta ku taimaka ku yi mana subscribing, ku ƙara mana yawan liking a wannan bidiyo. Muna son kamar mu ga liking kamar guda 100 haka. Sannan kuma muna roƙon ku da Allah ku tura 'yan uwa da abokan arziki wani application ɗin domin mu samu ƙarin masu yi mana subscribing, sannan kuma masu kallon bidiyon mu. Sai mu tara a bidiyo na gaba. Assalamu.